Nisan kwana mai albarka. Amin. Malam, na neman fassarar wannan hadisi. Hadisu Abdullahi ibn Abbas أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل على رجل يقوله فقال: لا بأس، طهور إن شاء الله. وقال: بل هما تفور على شيخ كبير كما تزيره القبور. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فلا إذا.
Wannan bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan hadisi ne ingantacce, hadisi Abdullah bin Abbas, wanda manzala sallama, Bukhari ya rawaito shi. Manzala sallama ya zo ya gaida wani mara lafiya, sai masa addu'a irin yadda yake wa marasa lafiya addu'a. Ya ce: tahurun la ba'sa tahurun insha Allah. Babu laifi, kafara ne in Allah ya ma'ana zai wannan rashin lafiyan zai tsarkake ka daga laifukanka, zai tsarkake ka daga zunubanka. To mutum ne irin mai maganan nan, manzo sun ya ce ba damuwa in Allah ya yi da wannan kafara ne. Sai kuwa sai ce: kalla bal human tafuru, bal humman tafuru. Yace ba haka ba ne, zazzaɓi ne wanda yake tafarfasa, zazzaɓi ne mai tafarfasa ala shekin kabiri, akan tsoho mai yawan shekaru, kai ma tuziruhul qubura, domin ya kai shi ya ziyartar da shi kabari. An ce ba matsala insha Allah kafara ne, sai ce a ina, ai wannan wani zazzaɓi ne mai tafarfasa akan tsoho mai yawan shekaru, kuma zazzaɓin nan zai kai shi kabari. Zai faɗi wannan sai maza su ya ce fa na'am idan, to hakan ne, hakan ne kenan. Eh, to ya ƙi ya karɓi addu'ar da maza su yi masa, sai ce to hakan ne kenan, ma'ana za ka ci gaba da fama da zazzaɓinka kuma zai kai ka kabari. Irin wayannan hadisan suna da yawa. Manzon sama wani zai ci abinci, ya ce masa karkace da hannun hagu, ka ci da hannun dama. Sai ya ce baran iya ɗaga hannun dama na. Sai ya ce to ba za ka iya ba. Tun daga nan bai sake ɗaga hannu ba, ya iya ɗaga hannu. So idan mutum ya maka nasiha sai ka karɓa. Wasu Allah ya su masu yawan suru, duk abin da ka faɗa sai wani ya ba da amsa, duk abin da ka faɗa shi amsa tana bakinsa, gani yake kamar wani burgewa ne, ba wani burgewa a ciki. Sai ka je ka jefa kanka cikin halaka. Allah ya sauke.
Mai tambaya ta gaba ke cewa: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, shin gaskiya ne idan mutum ya riƙa karanta wa rafa'nahu makanan aliyyan zai samu mulki ko ɗaukaka rayuwarsa?
To wallahi ni ban karanta aya ko hadisi akan wannan, amma dai shi Qur'ani ai waraka ne, yana maganin komai. In kai ta karanta kai tawassuli da wannan kira'an da kake yin, Allah biya maka bukatanka, sai Allah biya maka in ya ga dama. Eh, wa rafa'nahu makanan aliyan, fasaran sa mun ɗaukaka shi matsayi mai girma, mun ɗaukaka shi daraja mai matsayi. To kaga fassaran ta yi kama da abin da kake nema. Akwai masu cewa duk in ka zo abin nan addu'a ko kuma wani abu, sai ka duba ayan, duk abin da ta yi kama da bukatanka sai ka karanta. Karanta wallahu ghalibun ala amrihi, saboda kana neman wato ainihin rinjaye, Allah ya rinjayar da kai akan abin nan wani al'amari, ya sa ka yi rinjaye da irin wannan. Yanzu wannan ayan ina tina can shekarun baya, ba zan iya tuna shekara nawa ba, muna rubuta wa masu naƙuda a allo wa rafa'nahu makanan aliya, sai mu cika ɓangare ɗaya na allo, ɗaya allon kuma sai mu rubuta ya kharuju min bayni sulbi, ya sulbi kawai kar ka ƙara gaba, sai ka cika ɗaya gefen kuma in wanke aka ba wa mata sai ta haihu. Kaga wa rafa'nahu makana, mun ɗaukaka shi bigire mai matsayi, kaga zai yiwo sama kenan, zai fito kenan. Ya kharuju min bayni sulbi, yana fita tsakanin tsotso, kaga zai fito daga tsotson ta kenan. So sai a duba fassarar yayi kama kawai sai a baka, kuma sai kaga yayi, kuma Qur'ani ne. Allah ya samu dace.
Wannan ke cewa: assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, ni ma'aikaci ne na security.
Posting ɗina wajen wani babba kuma ba musulmi ba ne. Duk inda yake shiga ya fita kuma tare da ni, har ma kuma yakan je coci tare da ni, ban isa in rabu da shi ba. Malam, a bani shawara.
Shawara shine kai taka tsantsan, ba aikinsa kake ba, aikin gwamnati kake yi. Amma ka nemi a canja maka. Kana bara mu ce ka bari ba, don ƙila ja kai asaran aikinka. Amma dai tabbas ba aikinsa kake ba, aikin gwamnati kake yi. Amma daga ran da aka maka wannan post ɗin, ka kama neman canji. Don Allah ya sa an canja maka, shikenan ka fita daga wannan. Dole ma dai wata ranka za a canja ka, in dai kana neman canji ne. In ya je wajen gidan da bai coci, kana tsaye a wajenka. Kai aikin gwamnati kake, ba wai ka je ne a raɗin kanka ka je ka abun nan. Yawa, duk inda ya je inda bai dace ba, kai dai kar kai abun da bai dace ba. Kar kai abun da bai dace ba. Sai ka tsaya a gefe kana kaffa kaffa. Amma da kai akan kanka ne kana da yancin kanka, sai a ce haramun ne ka je wannan wajen. Amma yanzu kaman kasuwa ne, akwai abubuwa na haramun a cikin kasuwa. In ka ce duk wani abu na wanda yake na haramun da ke ciki, mutum bai zai kalli wata mata ba, ko kwastoma ta zo wurinsa haramun ne, ya cakudu da mata, waye ya yi kaza, to sai ka haramta kasuwancin ma gaba ɗaya, kuma bai zai yiwu ba. Sai dai a ce halal ne, amma ka kiyaye me abubuwan da suke na haramun. To tunda kai baka da yanci kuma ba aikinsa kake ba, aikin gwamnati ne, sai kai kafa kafa kuma kana neman a canja maka wurin aiki. Ka kyamaci abin kuma a zuciyanka 100%.
Waɗannan su ne tambayoyin da muke da su. Sai addu'o'i da ‘yan uwa suke buƙata. Na farko, wata jatuwa ta turo cewa akwai ɗanta wanda yake halartar karatu malam a kullum, kuma a yanzu makonni 3 yana kwance a asibiti ba shi da lafiya. Tana roƙo malam da sauran ‘yan uwa a sanya shi addu'a. Na biyu kuma, cikin muƙarraban malam wanda yake tare da su dare da yini, akwai wanda Allah ya karɓi rayuwar iyayensa ko muke addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa.
To wannan ko sabuwar rasuwa ne ko ta daɗi ne wannan? Wai? Ko a nan ne yau da kenan. To Allah ya ji kansa. Iyayen duka ko ɗaya daga ciki? To Allah ya ji kan wanda ya rasu a cikin su. Allah ya gafarta musu. Wanda bai da lafiya, Ubangiji ta'ala ya bashi lafiya. Kuma muna da wani wanda ya yi asiri, muna fatan Allah ya bashi lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wanda ya rasu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهما. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها وغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها، وإن كانت مسيئة فاجزها عن سيئاتها. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعل حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.